رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ci gaba da karatu cikin Bulugul Maram da insha Allah muna cikin babi na biyar, kuma kitab na shida, littafi na shida, hadisi insha Allah wanda za mu tashi yau shine hadisi mai namba 694 in Allah ya yarda. Kuma darasin mu na yau shi darasi na 107. Hadisi ce muna da cikin aikin hajji ko sifatin hajji ko wani kul Makka. Wa an Khuzaimah bin Sabit, haka ne? Alright, shi ne? Haka ne? Ba ka ne? Na'am. Radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana idza faraga min talbiyatihi fi hajjin aw umratin sa'ala Allah ridwanahu wal jannata wasta'adha bi rahmatihi minan nar. Rawahu Shafi'i bi isnadin da'if. Yace wani hadisi mai namba 694 an karɓo daga Huzaima dan Sabit, Allah tabaraka ta'ala ya kare da shi. Yace annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, tabbata annabi kira da mace kana sakara tabbata gare shi, kana ya kasance idza faraga min talbiyatihi fi hajjin aw umratin, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama talbiyarsa da aikin haji ne ko kuma umrarsa. Kun san annabi sallallahu alaihi wasallam a karatuttukan mu na baya mun gano kuma mun fahimta, mun san cewa yayi aikin umra guda huɗu ko a rayuwarsa, yayi kuma hajji wa ɗaya, shine hajji wada. To duk sanda ya kammala talbiyarsa aikin umra ko sanda ya gama talbiyarsa aikin hajji wada idan da yayi, sa'alallaha ridwanahu, ina tambayar Allah, ina roƙon Allah rahama, amincin Allah, wal jannata, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi aljanna, wasta'adha bi rahmati, kuma wasta'adha bi rahmati minan nar, ina neman wato tsarin Allah ta hanyar rahmar Allah, Allah ya kwararo man rahama ya tsare shi ga barin azabarsa. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da qad radiyallahu anil mu'minina idh yu'ayyi'unaka tahta shajaratil alima ko har kuma ya gafara Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan kuma yayin waye ya haƙura yin addu'ar neman gafara da neman tsira ga barin shiga wuta? Mu ko ba mu ba ne? Na'am. To sai ce rawar Shafi, Imam Shafi ya fitar da wani hadisi bi isnadin da'ifin, da wani isnadi wanda yake mai rauni. Saboda me? A cikin hadisin akwai wani bawan Allah, a rijal hadisin akwai wani bawan Allah ke kiransa Muhammad Salih bin Muhammad bin Abi Za'idata Abawa Idan Laisi. Malaman hadisi sun ce wani bawan Allah yana da rauni. Na hadisi na gaba mai namba 695, wani Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nahartu hahuna wa mina kulluha manharun fanharu fi rihalikum wa waqaftu hahuna wa arfatu kulluha mawqifun wa waqaftu hahuna wa jam'un kulluhu mawqifun. Rawahu Muslim. Wannan kuma yana nuna mana iya guraren da ake zama da kuma gurin da ake yin tsayuwa ake yanka. Ya ce an karɓo daga hadisi daga Jabir, Allah ya kare da shi. Ƙala Jabir ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce nahartuha huna, ni na yanka abin yanka na anan, wa mina kulluha manharu, filinmu na gaba ɗaya duk inda aka yanka yayi mayanka ce ko ina, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu aka samu abin nan an ware guri na musamman inda ake zuwa ake yanka. Fanharu fi rihalikum, ya ku bayan Allah, duk inda ku samu kanku a matsayin masaukin ku, kaimomin ku, to ku yanka ku a nan, ba sai ma kun je ko ina ba. Na kamar yadda jiya aka samu ruwan nan ko waye ai kiran sallah ne ya ce ne fi rihalikum, amma ba kai ne ko zai baka ce komai ba kuma shekarar jiya ne ko yawa kai ne Sani ne ke na to kama haka wa waqat ko wa waqaftu ha huna, na tsaya a nan gurin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya je mai Arfa ya iyakance hudud na Arfa. To sai ya ce ni na tsaya a nan. Kowa in ya tsaya duk inda Arfa ta kama ya shigo cikin kewayenta ya tsaya a Arfa, ba sai lallai ka je wannan dutsen ba. Mun gane yadda mutane su kallafa kansu yan je dutsen an hau an rubuta suna da waye da waye da ranar tarihi, Nigeria, Saudi, waye waye, Yamani, Pakistani. Ya ce wa arfatu kulluha mawqifun. Arfa duk iya inda ka kewaye da iya inda ka shiga, inda ka je wannan iyaka fensin din da aka yi ka shiga ciki, to Arfa ce, gurin tsayuwa ce. Wa waqaftu hahuna, na tsaya kuma a nan, ma'ana a nan ne na ko ina ka tsaya a nan yayi. Wa jam'u kulluha mawqifun, ni na tsaya na Muzdalifa. Jam'u jam'un sunansa Muzdalifa. Na ce jam'u to Muzdalifa kenan. To ni na tsaya nan Muzdalifa. Duk inda ɗan adam ya samu kansa ya shigo iya hudud, iya inda aka kewaye aka ce nan ne Muzdalifa, in ka kwanta yayi, in ka kwana a nan gurin yayi. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. A cikin wannan hadisi za mu gano abubuwa kamar guda biyu ko uku akan yanka. Gurin da ake yin yanka a shari'ance ya kasu kashi uku. Na farko akwai Makka, yadda ake yanka abin yanka ga mutumin da yake da umara kuma ya kora wani abu ya same shi ya yi hadaya, a yi aka yi matara ya biya. To wannan damul mu'tamiri a Maka za a yanka shi. Mun ga ɗaya kenan ku. Sannan kuma akwai Mina. Ita kuma Mina ana yanka wayannan dabbobi ko ana yanka wanda yake ya samu kansa cikin wannan halaye da za mu ambata. To shi inda ake so ya yanka, inda shari'a ta bashi dama ya yanka abin da shari'a ta nazarta mai ya yanka, shine kamar haka. Na farko, mutumin da ya niyyar hajjin kirani, ya haɗa hajji da umra, labbaik Allahumma hajjan wa umratan, ko kuma labbaik Allahumma umratan, ya yi niyyar abin aikin haji a tamattu kenan. To wanda ya kirani zai yanka abin yanka, saboda aikin hajjinsa yana wajabta mai ya yanka abin yanka. To wannan mai kirani zai sami abin yankansa ya yanka a Mina. Bayan wannan akwai wanda ya tamattu'i. Wanda ya tamattu'i ya fara ɗaukar niyya da umra, to idan ya kammala aikinsa na umararsa, ya kammala aikinsa na aikinsa, zai yanka abin yankansa a ina? A Mina. Sai da aikin nasa na tamattu'i, aikin hajji tamattu'i yana wajabta yanka rago. Sannan na biyu, a na uku a cikin kashi na biyu, wanda aka kare, al-ihsar, mutum ya taho, Allah kiyaye, sai wani abu ya faru a kansa aka kare shi, an sai ba zai karasa garin Maka ba, to kuma ya koro abin yankansa, to sai baya ce lallai in an je Mina a yanka masa amina. Da kuma wanda aikin hajjinsa ya lalace. Wanda aikin hajjinsa ya lalace, shi ma za a kama shi a yi tara ta shari'a. Shi ma wannan tarar in an masa zai zo da jini ne shi ma a garin Mina. Kamar ya misali, mun faɗa mana aikin hajji ina da wato tahalil guda biyu, tahalil asgar wal akbar. Mutumin da yake aikin hajji sai ya tafi da matarsa, ya tafi da matarsa, an gama zaman Arfa misali, an gangaro an zo Muzdalifa, kawai sai ya sadu da matarsa, bai yi jifa ba, ba da kuma je da wafa ifada. To wannan aikin da yi, wannan saduwar da yi da matarsa, matarsa halarci ko ba halar bace ko ba haramce? To a wannan lokacin shari'a ta haramta mashi, bai halatta ya halatta ta ba. To sai sa ta aikin haji ya yi ko ya lalace? Ya lalace. To wannan aikin hajjin da suka yi, inda ra'ayinsu gaba ɗaya da ita da matar gaba ɗaya aikin nasu ya rushe. Sai Allah ya kai wata shekarar, sai zo su sake irin wannan aikin hajjin da siffarsa da sunansa, in ifradi ifradi, in kirani kirani, in tamattu'i tamattu'i. Mun gane? Sannan kuma sai sun ci gaba da mai da ƙarasa wannan aikin hajjin dole, amma kuma a ɓaci. Sannan kuma a yi musu tara, sai sun yanka dabba. To wannan dabbar da aka yi musu na ifsadul hajj, A Mina za a yanka. Mun gane? Wannan shine abin da nake nufi na ifsad. Sannan kuma akwai wanda ya yi umra. A umra ba a wajen shi akan sa cewar dole in ba wani abu ya ba a ce dole sai ya zama da jini, ma'ana sai ya yanka. Amma sai mutum ya ga dama, ya sha'awa, ya ce zai yi hadaya, to wannan hadaya, wannan yankan da zai yi ɗin nan, hadaya ce ta taɗau'i, ganin dama yi. To ita ma a Mina za a me? Za a yanka wannan dabbar. Mun samu kashi nawa kenan? Biyar a cikin gida na biyu. Mun samu gida na ɗaya, mun ga abin da yake cikin umra ko yadda za a yanka abin yankansa, shi mai mu'tamar. Sannan kuma a gida na biyu mun ga mai kirani da mai tamattu'i da mai hisar, wanda kare da wanda ya bata aikinsa, da kuma mai yin wato yankan umra, a yanka na hadayan umra ta ganin dama. Kaga wanda shi ne gida na biyu. Gida na uku ma shine alharam, hududul haram. Duk inda ka shiga hududul haram, kana wuce simesi, ka je akwai hudud, mun ambace da gurin yake. Kana shiga nan, in ka samu abin yanka ka yanka, shi kenan kayi, ba sai ka shigo garin Makka ba. In ka tafi hanyar Madina can wajen Taƙim, kafin ƙarsa daidai sujin umumi, kafin ka je can Islahiyya, akwai wasu kurkuku guda biyu. Akwai umumi, central prison. To akwai daidai nan, ai ina cikin me? Ina cikin haram. In ka yanka abin yankan ka yayi, amma ka wuce Taƙim bai yi ba, sai ka ga ciki. Mun gane? To kamar irin haka in ta faru, to a nan to wanne jini ko wanne mutum ne zai yanka a wannan gurin inda ya samu kansa cikin haram? Shine mutumin duk da ya aikata wani abu da shari'a ta hana aikatawa, in an aikata sai an yanka dabba an zuba shi. Mun gane? Me shari'a ta hana aikatawa, in mutum ya aikata sai ya zuba jini, suna da yawa. Amma misali, wannan abin da za a yi na fansa ne, sai mutum ya je ya yanki dabba, ya farauto dabba, sai ka je ka farauto wani abu mai kama da akuya. A cikin namun daji, dabbobin daji, me mai kama da akuya, mai siffa akuya? Barewa. To in ka je ka yanko, ka je ka farauto barewa, to sai ka samu akuya ka mai ka yanka, ka fanshi kanka kenan. Wannan shari'a ce ta tilasta ma sai da kayi abin da ba daidai ba. Mun gane ko? Kamar saniya, mutum ya je ya farauci abin naman daji, na naman daji ko dabbar daji mai kama da saniya. Mecece dabbar daji mai kama da saniya? Na bauna. To sai ka je ka farauto bauna, to ashe sakamakon da za a yi maka meye shi? Saniya. To tun da saniya ce, sai ka zo ka yanka ta a cikin ina? A cikin haram. Ba lalle sai ka zo cikin Maka ba, ba lalle sai ka zo kuma Mina ba. Mun gane? Yawwa. To wayannan su ne abin da muka dan fahimta cikin wani hadisi gwargwadon. Allah tabaraka ta'ala ya mana rufi, ya mana albarka. Hadisi na gaba mai namba 696: wa sayyida Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma jaa ila Makkah dakhala min a'laha wa kharaja min asfaliha. Muttafaqun alayh. Wani hadisi mai namba 696 an karɓar daga uwar mumine a saida Aisha, Allah ya kare da ita, annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tace tabba ba shakka ba kokonto cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, lamma jaa, yayin da ya zo, ila Makka, ta ya zo garin Makka, dakhalaha, ya shiga garin Makka, min a'laha, ta burbushin ita garin Makka, shine hanyar ɗariƙar hujjoj kenan. Wa kharaja min asfaliha, sannan kuma ya shiga, ya fita ta ƙasa ita hanyar da ake kiranta a yanzu ana kiranta wato hanyar Jarwal. To ta nan ake so wanda zai shiga garin Makka ya shiga, wanda kuma zai fita ya fita ta nan. To amma idan kuma hanyar taka akwai wahala sai ka zagaya, ya halatta ka shiga ta inda ka shigo, ya halatta. Allah ka ba mu muwafaka. Hadisi na gaba shine hadisi mai namba 697. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu kana la yaqdumu.
Illa bata bi Zi Duwa hatta yusbiha wa yaghtasila wa yadhkuru zalika an nabi sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar. Allah ya kare da Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da Sayyidina Umar, Allah ya kare da su gaba ɗaya kenan ko? Allah ya sa hadda mu gaba ɗaya. Bai ya ƙara sa shiga cikin garin Makka illa ba ta bi Zaiduwa, sai ya kwana a wani guri da ake kiransa Zaiduwa. A nan zai zo sai kwa ina zuwa nan yayi zango, sai ya da kayansa ko sai kwanciyarsa har sai Allah tabaraka ta'ala ya kai mu hatta yusbiha, har sai gari ya waye tangarana. Sannan in gari ya waye, wa ya tasila, sannan sai ya wanka, ya wanka, ya kwana a nan ya wanka. Yanzu ana cewa da wannan wurin wato a Shuhada, wani wuri ne kusa da dab da cikin garin Makka, amma yanzu gaba ɗaya ya haɗe da garin Makka. Kamar ka ɗauka yanzu a ce da kai Dawanau. Dawanau me bambanci da cikin gari? Me bambanci? Kamar ka ce 'Yan Lemu, me bambanci 'Yan Lemu ko Unguwa Uku da cikin gari? Babu. Kamar ka ce kuma ina ya ka tafi can 'Yan Kaba, me bambancin su? Ko can gaban 'Yan Kaba wannan garin ya sunansa Gunduwawa, me bambancin su? Kamar haka nana yanzu sun haɗe gaba ɗaya daga cikin garin Makka. Na to sai haka nan a nan sai na Umar, Allah a Abdullahi dan Umar yake kwana, Allah tabaraka wa ta'ala ya kare da shi. To idan gari ya waye kuma sai ya wanka, sannan sai shiga garin Makka. Sai ya ce wa yazkuru zalika, sai ambaci haka, ya ce idau ga haka ɗin na yi annabi sallallahu alaihi wasallam, haka na gani na karɓo irin wannan aiki daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da haka ni ma na yi. Mun gane? Muttafaqun alaih. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, suka fitar da wannan hadisi. Wace ruwaya ce wannan? Wace martaba ce ta wannan ruwaya? Arama Malaminu na martabatul ula. Malaminu, haka ne, martabatul ula ko saniya? To sai da ta ula. Yanzu ta da aka tambaye ka tayi baka faɗa ba kuma sai ka ji tukus tukus. Na'am. To a nan ashe wannan hadisi za mu fahimta, ashe wannan hadisi yana nuna mana an so a shiga cikin garin Makka ina da me? A'a, ba da wanka ba tukuna. A wani na me ya da rana eh gari ya waye, rana ce ko safiya? Rana ce. Gari ya waye, da gari ya waye ba rana ta zo ba. Sai dai a rana kuma akwai lokaci yanki yanki, duku duku, jijjifi, safiya, hantsi, tsakar rana, da yamma, dab da la'asar, kuma la'asar ya zo, la'asar sakaliya, dab da magariba, shikenan wannan sa'o'i na rana ya san gani ko ba ga wani ba na ma eh shi ne ba da ai an bace an ba da ce. Na to ashe ya halatta a shiga garin Makka da rana. Wannan shine zancen mafi yawa daga cikin malamai magabata, Allah ya musu rahama. Amma kuma sun tafi cewa a'a, da shiga garin Makka da rana da shiga garin Makka da daddare duk daidai ne, domin an samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka da daddare a cikin umar da ya ɗauko daga Ji'rana. Ya ɗauko umarsa daga Ji'rana, sai ya shigo garin Makka da daddare. Mun gane? To shi bayan wannan kuma yana nuna mana da me ya kamata mai shiga garin Makka ya shiga, da taimama ko da alwala ko da wanka? Da wanka. Saboda me? Sai da mun ga aikin sai na Abdullahi danwa dan Umar, kuma ya ce haka ya gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Allah ka iya mana. Hadisi na gaba mai namba 699. Wa anhu, shi wa kenan? Na Abdullahi bin Abbas. Wa anhu, an karɓi daga gare shi Abdullahi dan Umar ko radiyallahu anhu. To a can na an tsallake wanne ne? Wa an yawa wa an Ibn Abbas Wa an ibn, to ai ko ne ba ku abin nan ba suka. Na'am. Wa an Ibn Abbas radiyallahu, hadisi mai namba 198 kenan ko? A 698. Wa an Ibn Umar, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu kana yuqabbilu al-hajar al-aswada wa yasjudu alayhi, wa rawahu Hakim marfu'an wal Bayhaqi mawqufan. To kun ga samu hukunci iri biyu ko? Yace an karɓo wannan hadisi kuma da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da Abbas. Annahu, cewa shi Abdullahi dan Abbas, kana ya kasance yuqabbilu al-hajar al-aswad, yana sumbatar hajar al-aswad, wa yasjudu alayhi, kuma yana yin sujada, sai dora goshin sa ya dora haka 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 yake. Mun gane? Rawahu Hakim, Imam Hakim ya fitar da shi, ce marfu'an, ya rafa shi zuwa gaba, zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wal Baihaqi, shi ko Imam Baihaqi da ya fitar da wannan hadisi ya ce wannan hadisi mawqufi ne, mawqufan, ya zama to me kenan? An wakafar da shi akan wa? Akan sahabi. Waye sahabin? Abdullahi dan Abbas. Na'am, mun gane ko? To sai wanda aka ce mun tsallake ko? Na'am, shine wanda yake cewa hadisi mai namba 699, wa anhu radiyallahu anhu qala amarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yarmalu salasata aswadin wa yamshu arba'an ma bayna rukunaini, muttafaqun alayh. To wannan kuma tsurkun mutanen Makka, arnan Makka, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ci a umrar a wannan ai ya tuwo garin Makka ko zai yi umra, arna suka ce me? Kafin Makka suka ce me? Ya ce ba zai yi ba, sai dai ka koma sai yaushe? Sai baɗi. To ai akwai umratul qada, ko ba ka ba ne? To suka ce a wannan umratul qada din wannan abin ya faru. Da ƙarshe kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce a ci gaba da yin haka. Sai ya ce abin da ya faru, sai suka ce to ga mutanen Makka nan da suka yi wa Makka wato abin nan, sun ƙaurace mata, suka ƙi ta, suka gudu. To sun je sun haɗu da garin Madina. Garin Madina ya sha bamban da garin Makka, domin ina da zafi, ina da cututtuka da irin ba annoba ba, irin rashin lafiya da ke ya suna ya ake cewa ita zazzaɓi, kuma zazzaɓi ta je ta lalata su, ta ƙasar da su. Da ku suna Maka suna kuci koshi, suna zindan haka. Sai Allah tabaraka ta'ala ya sanar da sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ga abin da kafirai suke faɗa ma. Sai da haka idan yunwa ta kama mutum, a ina ke ganin yunwa a jikinsa? Ba nan ba? Sai a ce kai haƙarƙarin sai da ka sa a zuba ruwa a sha. Ya sunan wannan kashin? Ya sunan nan gurin? Na ko? To sai a ce kai ka ce a zuba ruwa a ciki a sha. Sai da me? Sabida ya yi ƙasa, ma'ana yunwa ta kama shi, ya rami. To sai da haka ne idan mutum ya ƙoshi fa, za a gurin ya cika. Sai to da suka wannan zindan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun ga idan muka shiga garin Makka, shauɗi bakwai zami na ɗawafi. Shauɗi ukun farko kowa ya cire rawa a me haraminsa. Ai haka ake in an sa gaba ɗaya, haka ake rufe haramin ko a naka shi gaba ɗaya ko. To yanzu in an zo sai ku cire haramin, ku yawo da shi ta ƙarƙashin hammatar ku, ku yafa shi haka nan dantsan ku da wannan haƙarƙarin duk ya fito waje. Ai za a gana ma ko kuma za a kushi. Kuma nan idan ya bulbul, me yake nunawa? Idan kuma ya rame, me in yayi ya yi kaɗan, me yake nuna? Yunwa. To suna kan nan sai aka buɗe nan gaba ɗaya na alhaji mai ihrami, nan kuma aka bar shi haka a buɗe, domin nan ɗin sai a sako shi haka. Kaga nan ina waje, kaga za a ga nan, za a ga nan. To shauɗi na ɗaya, na biyu, na uku, haka za ku yi. Sannan bayan haka, wanda yake cikin yunwa yana da ƙarfi? Wanda yake cikin yunwa yana Ba ƙarfi, ba kuzari, zai iya gudu? Ballantana yau tafiya ta kilomita 100 da 400 da wani abu daga Makka zuwa Madina a ƙasa kuma zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To ku nuna musu damatsanku da nan naku don su ga irin albarkar da Allah ya baku, wanda abin da za su gani da idansu za su karyata kansu da kansu. Kuma da sai cewa ko kun zo a yunwace, ba ku da ƙarfi, ku yi sassarfa. Wanda yake da ƙarfi ai shi ne yake 50-50, 40-40, ko wannan ɗan gudun na irin na motsa jiki. Wanda bai da ƙarfi zai yi wannan? Wanda yunwa ta cinye shi zai yi wannan? To ku yi soɗi uku haka, sannan ku fito da wannan. To shi ne ake irin wannan har gobe, shari'a ta ba da dama. Kana kammala na ukun, za ka shiga na huɗu, sai ka dawo da shi, sai ka ninke gaba ɗaya, koma da shi inda yake a rufe. Amma wasu in suka fara haka tun farkon shiga su harami har su fita aka abu ɗaya ke. Wannan kuskure magani. To aka gama ukun farko, sannan kuma aka tafi da hudun ƙarshe da kuma tafiya ba tare da sassarfa ba. Kun ga hikimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To gurin da su kafiran Maka suka zo su kalla suna nan arewacin Makamu Ibrahim da wajen me wajen ƙarshen rukunin Shami, nan suka tsaya suka yi dandazo za su gani. To kuna wuce gurin ka gama. To aka yi shauɗi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, sai ka ce to a maida shi yadda yake. Sai suka kowa a ƙoshi kuma ga sassarfa, sai kowa kuma sai sun da kai, sai ya faɗi magana mara ya ce ashe sun yi sa'a sun yi can. To waye ƙaryata su? Su san ƙaryata kansu da kansu. Hikima ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke. Sai da duk wani abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarninsa da aikinsa akwai hikima ciki. In ka sani ka sani, in baka sani baka sani ba. In ka sani ka sani, in baka sani baka tambaya. Kuma ba lalle ba ne in Annabi ya ce da kai kaza ko Annabi ya ce kake kaza ka ce me hikima. Ko da hikima ko ba hikima, a ka'ida kawai aikata. Ko ka san a ba hikima nake nufi ba, ko ka sani ko baka sani ba, aikata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yadda zai umarni a ce ba hikima ce, ba yadda zai hani a ce ba hikima ce. To kai ko ka gano ko ka sano ko ka fahimci hikima da take ciki ta umarni ko ta hani, ko baka sani ba, ko baka gano ko baka fahimta ba, kawai samina wa ata'na. Mun gane? To hakan ya ba. To shi ne wannan hadisi abin da yake faɗa mana. Yace wa an karbo daga shi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da shi, kala ya ce amarahum Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun taho irin wannan aiki na yi na umra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su an yarmalu, su yi sassarfa, salasata ashwadin, a shauɗin ukun farko, shauɗi na ɗaya, na biyu, na uku. Wayamshu arba'an, sannan su kuma su tafiya ta al'ada, ba gudu ba gudu ba, su yi tafiya dai ta mutuntaka, a yi ta su huɗu, ga huɗu ga uku, bakwai, shauɗi bakwai ya cika, da wafi ɗaya ya yiwu kenan. Ma bai na rukunai ne, tsakanin rukunai ne, haka za ku yi wannan tafiya tsakanin rukunai ne ko wannan tafiya. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Mun gane? Na'am. Hadisi na gaba mai namba 700. Wani bin Umar radiyallahu anhuma annahu kana idza dafa bil baiti tawafa, idza dafa bil baiti tawafa al awwali khabasa salasan wa masha arba'an. Wa fi riwayatin ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dafa fil hajji al umrati aw al umrati awwal ma yuqaddim fa innahu yas'a salasata adawajin bil baiti wa yamshi arba'an. Muttafaqun alayh. Yace wani hadisi shi kuma mai namba 700 an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da su, annahu kana, shi Abdullahi dan Umar ya kasance iza dafa bil baiti, idan yayi tashi dawafi a ɗakin Ka'aba, dawafin awwal, dawafi na ɗaya da na biyu da na uku yadda yake, khabasa salasan, zai sassafa ne su uku, wa masha arba'an, sannan ya tafiya kuma su huɗu. Ma'ana ba tafiya kai ɗaya, biyu, uku an yi gama sassafa ba ne. Ya ce in zai habasa salasan, zai yi sassarfa guda uku. A'a, ma'ana zai yi ɗawafi zagaye uku sassarfa, sannan kuma wa masha arba'an, ba tafiya ɗaya, biyu, uku, huɗu, a'a, zai a tafiya ta yadda yake tafiya sa sau huɗu, ma'ana zagaye huɗu.
Ga zagaye huɗu, ga zagaye uku, nawa kenan? To abin da zai kenan. Wa fi riwayati, wata riwaya kuma, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce na ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da idanuna, in ji shi, iza dafa fil hajji, idan ya tashi dawafi na aikin haji, aw umrati, ko ya tashi dawafi na umra, awwal ma yuqaddimu, abin da yake fara yi, fa inna wuce shi sallallahu alaihi wasallama yas'a salasan, yana sassarfa ne su uku, sau uku. Fa innahu yas'a salasata adwafi, yana yin sassarfa ne su uku bil baiti, a ɗakin Ka'aba, wa yamshi arba'an, sannan kuma ya tafiya yadda ake yi guda huɗu, wato na sauri huɗu. Muttafaqun alayh. A cikin asalin wannan hadisi, a hikimar da take cikin wannan hadisi shine ruwayar da Abdullahi da Abbas ya rawaito cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa sun kasance sun zo garin Makka, sahabbai suka yi musu wancan abin da muka ambata, suke sha ga suna ayyuwace, sun rame, sun sha wahala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ga yadda za a yi: ukun farko a yi sassarfa, hudun ƙarshe a yi tafiya, sannan kuma a buɗe wannan kafaɗa, sannan an gama na uku a mai da kafaɗa yadda take. Wannan abin da ya faru ke. Allah ka iya mana. Kafiri har abada mai zinde ne, mai cin naman musulmi ne. Duk abin da musulmi zai yi, to shi kuma yana bin bayansa. In ya shiga ruwa ma sai ci ya tada kura. Eh, kuma ya kokarinsa har abada ya tada fitina, ya haddasa fitina. Allah ya kare mu, Allah ya mana maganin su. Wa anhu, an karbo daga shi dai Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da shi, radiyallahu anhu, qala: lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastalimu min albayti ghayra rukunaini yamaniyaini. Rawahu Muslim. Yace an karbo wani hadisi mai namba 701 daga shi Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da su baki da Allah. A shi sai dan Abdullahi dan Umar ya ce, lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, yastalimu min albayti ghayra rukunaini al-yamani, rukunaini yamaniyaini, ban taba gani ya sumbaci ko ya shafi wani rukuni saɓani wannan rukunin ba. Mun ce kamar yadda Ka'aba take haka ko haka ko kuma haka, to nan shine yamma. Ai kun ga kuna nan yamma ko? To nan yamma ce. Akwai wani ƙofa da akwai ta a nan, amma sai aka toshe ta. Ko yanzu aka buɗe Ka'aba, za ga alamar an rufe gurin ginin har yanzu. To nan gabas kuma ga ƙofa, nan arewa ga wannan Hijir Ismail, Hijir, nan kuma ga kudu kenan, shine rukunaini, rukun yamani, rukun aswad. Mun gane? To nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai guri da ake shafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ake shafa gurin. Duk wanda zo da wafi shi ba sai ya shafa. Nan bayan an zo sai kai me? Sai ka sumbace shi, kai makis idan da dama. Idan babu dama, ka sa hannu ka shafo, ka shafa hannun. Idan babu dama, akwai sanda kusa da kai, kamar ni da malam gashi Zaraddin, sai ka miƙa haka, sai ka tsotsa, ya halatta. Idan yayi nisa ba za ka yi miƙa sandan ba, yana sai ka ce Allahu akbar. To tun da hannunka ko sandarka ba taɓa Hijirar Aswad ba, ba za ka sumbace shi ba. Amma komai nisa da za ka yi zungurawa ya taɓo ciki, to ka sumbace shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dutse Allah ya halicce shi, ya ɗauki alkawari ga 'yan adam za su zamanto cewar ku shaida ni mahalicinku ne ko kuma bayina ne. Sai bayi suka ce, in mun shaida kai mahalicinmu ne, mu kuma bayinka ne. Sai aka rubuta komai da komai, sai aka ba wa wannan dutse, sai ya haɗe a bakinsa. Sai ya ce, to kai dutse Hijirar Aswad, na baka umarni ranar tashin alkiyama duk mutumin da ya zo sambace ka da gaskiya, ka zo ka yi man shaida da alkhairi gobe kiyama. Saboda haka nan Allah sai saka musu idanu biyu da harshe. Ni da kai da ku da su ba sa ganin idanu, ni da kai da ku da su ba ma ganin harshen, amma shari'a ta nuna ta ce akwai. Za mu musu mu ce babu? Akwai hikima da tafi ƙarfin Allah? Babu ko akwai? Babu. To sadaka nana an tabbatar mana da wannan ko mun yarda, samina wa bana. To sadaka duk wanda ya sumbaci wannan dutse, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi masa shaida, zai sa yi masa shaida gobe kiyama. Allah ya sa yi mana. Wanda bai je ba, Allah kai shi ya sumbata yi masa. Wanda ya je kuma, Allah ƙara maimaita masa. To abin da matsayin shi wannan dutse, kuma kar mu manta a karatutukanmu na bayan mun gano cewa shi wannan dutse daga gidan aljanna Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara mala'ika Jibril ya kawo shi duniya, ya saka shi fari da sol, ya fi kankara da ke faɗuwa daga sama haske. Zunubinmu shi ne ya sa, saboda yawan sa hannu da baki, ni da na zunubin, kai da naka, kai ma da naka, kowa da naka, kowa ya je ya sa bakinsa, ya sa hannunsa, shi yasa ya dafe ya zama wannan bakin. Sai kamar tandar waina, cikinta ya yake in ta daɗe baki ko kuma wani hanta hanta ko wani yawwa. To haka yanzu Hajarul Aswad ne. Mun gane? To amma duk da haka ba ta ɗauke shi daga wannan martaba da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi ba, kuma ba ta hana shi yin wannan shaida da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce shi ya wannan shaida ba. Sadaka mun gode Allah Tabaraka wa Ta'ala da Allah ya ba kaza, in kai kaza Allah zai baka kaza, in ka je kai dawafi za a baka kaza, in kai sallah za a baka kaza, in kai dawafi za a baka hasana, za a baka lada 60, in kai dawafi lada 60, in kai sallah rakatai dawaf za a baka lada 40. Idan ka zura wa ɗakin Ka'aba ido kamar kyamarar nan, ka zura mata ido, Allah zai baka lada 10 a 20. Ga 20, ga 40, nawa kenan? Ga wata 60 ɗin. To haka kullum duk wanda ya je harami, ya yi dawafi, ya sa'a, ya yi dawafi, ya yi sallah, ya kalli Ka'aba, Allah zai bashi wannan darajar, zai bashi wannan rahama. Kuma wani iko na Allah da yake rahamar Allah, kullum Allah so yake a shiga aljanna, sai dai dan adam ya ki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum tadkhulul aba illa man aba, dukkanin ku sai kun shiga aljanna sai dai wanda yake. Sahabbai suka yi mamaki, ya Rasulullah, wa man ya ba, wa zai ki? Yace wanda nace yayi yaki, wanda na hanne shi na yake hannuwa. To wannan kaga ya zaɓi gidan wuta kenan, Allah ya kare mu. To ashe tun da haka ne, ashe ka shiga masallacin Ka'aba ba kai sallah ba, ba kai dawafi ba, ba kama da alwala, kawai ka zo ka zura wa ɗakin Ka'aba ido haka kawai, sannan kuma ka tafi ka tafiya ka, Allah zai baka lada 20. Ba istighfari, ba hailala, ba salati, ba karatun Qur'ani, ba sadaka, ba komai, ka zira mata ido haka, Allah zai baka 20. Dan Allah, wannan so ake mu shiga aljanna ko so ake mu shiga wuta? Amma ka ga iya shirya mu, sai ga mutane da yawa a cikin wuta. Allah kiyaye mu, Allah ka shirya da mu, Allah ka shigar da mu aljanna da rahmaka, Allah ka hane mu shiga wuta, Allah ka kasa mu shiga wuta. To wannan shine. To kaga ashe kenan haramin Makka ko kuma Ka'aba tana da rukunai guda huɗu. Akwai rukunai guda biyu wanda muka yi wannan magana, wanda suke tsakanin katanga ko kusurwar yamma ta zuwa kudu da yamma, da ta kudu da ta gabas. Su ne ta kudu zuwa yamma ita ce rukunin yamani, ta kudu zuwa gabas ko gabas maso kudu, to wannan shi ne rukunin a aswad, inda aswad shi ne rukunani ɗin nan yamani. Sannan akwai wancan inda aka yi hijir, akwai wannan nan ba kwana ba ce, to ta kabara wancan faras. To wannan da waje ita ce rukunin shami, wancan ma shami. To aka ce waɗannan su ba a shafa su, domin tana haɗe da wannan hijir ɗin wanda aka hana kada a shiga ɗawafi jiki. Domin kowa ya san hijir, in ya je hijir za ga cewa akwai ƙofa a nan gabas da kuma ƙofa a ina, a yamma, amma ana sa gate a ɗan rufe. Sadaka duk wanda ya zo ya yi ɗawafi ya shiga ciki, to wannan shauɗin ba shi, domin ya shiga cikin Ka'aba. Sai dai ka zagayo wannan ɗan ginin da aka yi kamar shan kago mai ƴan fitilun nan guda uku, sannan ɗawafin ka ya cika. To tun da haka ne ma gaba ɗaya ba a ba da dama ko an buɗe guri da za ka iya shafa ba, kamar yadda aka buɗe a rukunin yamani da kuma yadda aka yi a wajen Hijir Aswad. Shi ba ma shafa ba, har tsoma kanka za ka yi ciki kamar wani akurkin tantabaru, ka tsomo ka sha, kuma koma waye ko kuturu ne ya ji haka zai, kuma ko kuɗi waye ka ji haka za ka yi. Ka gani? Sai da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara, haka shari'a ta ajiye, ba ce kar ya sa bakinsa ba, kai ma ka kaza a sa To ina zancen ɗaukar cuta? To ina zancen corona? Ya sunanta wancan da shegiyar cuta da ta wuce? Ya sunanta? Corona, corona, corona ko? To ina zancen corona? Ina ganin tintin sai a ce ga corona can. Yadda mai hannu, mai lafiya, mai zai sa bakin sai tsotsa, haka za ka saka tsotsa. Ba taba ji an samo cuta a gurin ba. Idan yayi nauyi, in yayi nisa, ka sa hannu ka shafu. Shi mo yo kuma ba ce a ba ko ce a ko shari'a ta sauke aikin hajji kan kuturu ko makaho ko gurgu? Ta sauke? Ba ta sauke ba. To Allah ka iya mana, ka ba mu lafiya, zaman lafiya. To sai da nara wayannan rukunai guda biyu na arewa ba a shafar su, rukunai guda biyu na ɓangaren shashin gaɓe kudu su ake shafa a ciki. Allah ka iya mana. Na'am. Ba na hadisi na gaba mai namba 700 na magana ne ya yi